Wajabcin dole a yi wa shugabanni ɗa'a, ba a saba wa shugabanni ta hanyar ai fito na fito da su saboda zaluncinsu. Wannan ka sani in dai kai Ahlus sunna ne, to wannan shine aqidar Ahlus sunna. Ba a fito na fito da shugaba saboda yayi menene, yayi zalunci. Da Allah jama'a, duk zaluncin shugaba akwai zalimin shugaban da ya irin na Fir'auna? Babu. Amma da mutanen Annabi Musa suka zo suka cewa Annabi Musa, ya zami da Fir'auna? Annabi Musa ce musu yi, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, ista'inu billahi wasbiru, ku nemi agajin Allah, ku yi haƙuri. Me suka ce masa? Suka ce qalu udhina min qablu an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Wannan mutumin fa, wannan mai mulkin fa ya cutar da mutum kafin zuwanka Allah ya turo ka, yanzu ma da Allah ya turo ka bai daina cutar da mu ba. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Ci a'a, ku ta addu'a, idan Allah ya ga dama sai ya hallaka makiyinku, amma magana ku fada da shi ko fito na fito da shi ni ban gani a cikin littafi na ba, in ji Annabi Musa. To akwai zaluncin da ya wuce na Fir'auna? Amma Annabi Musa aka yi dinga bawa al'ummar sa haƙuri cewa su yi haƙuri, kar su ce za su fito na fito da Fir'auna. Wannan kafiri ne cewa yayi ma ana rabbukum al'ala, amma Qur'ani ya hakaito mana cewa Allah bai ba su da Annabi Musa bai ba su damar fito na fito da shi ba. Amma ranar da Allah madaukakin sarki ya ainihin wato game al'amura sun kai inda suka kai, da Annabi Musa ya yi addu'a da hi da mutanensa a kan Fir'auna, Allah a take ta masa ƙad ujibar da'awatu kuma fastaqima. An karɓa muku addu'ar ku, kawai ku tsaya ku tsayo akan addinin Allah, kar ku damu, zan yi maganin shi. Wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamuna, kar ku ba hanyar wanda ba su da ilimi, jahilai, kar ku ba hanyar su.